Fa turkashi tuni dai cece kuce barke bayan da Firaminista Ali Lamine Zeine aka hangi fuskarsa tare da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda al'umma ke ganin cewar Alassane Ouattara ɗaya ne daga cikin jigajigan manyan maƙiyan jamhuriyar Nijar. Amma a garin yaya hakan za ta kasance a hangi fuskar Firaministan Ali Muhammad Lamine Zeine tare da shi cikin annashuwa a birnin Abidjan da ke ƙasar Cote d'Ivoire? To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci taron bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka wanda ake kira da BAD, wanda wasu ke ta yama tsitsi akan wannan ziyara, wasu na ta rubuce-rubuce, wasu na ganin zuwan Mahamadou Issoufou shine ya jawo share fage da kuma share hanya wajen bawa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine damar shiga ƙasar Cote d'Ivoire a cikin wannan taro na babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Tuni dai al'umma ke ta yama tsitsi kamar yadda muka sani. To a yanzu haka dai a cikin wata tattaunawa da aka yi da Alhaji Sumaila Ahmadu, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar mai son ganin ci gaba ya wanzu a jamhuriyar Nijar ɗin, ya fito ya yi wasu bayanai inda ya ja hankalin al'umma akan su lura su gane inda aka dosa da kuma inda za a je da kuma yadda al'amarin ci gaban ƙasashe ke wanzuwa muddin idan aka haɗa kai. Al'umma dai ya yi kira gare su cikin wannan tattaunawa ta waiwaye adon tafiya wacce aka gudanar a cikin wannan mako tare da Sumaila Ahmadin, kamar yadda za mu sanya muku wannan tattaunawa domin jin abin da ya kunsa da kuma tsokacin da ya akan wannan batutuwa tare da ya matsitsin da ake ta yi bayan ganin fuskar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da Alassane Ouattara. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ci gaba da haɗa kanmu, ya kuma taimaki al'ummar ƙasashen Afirka baki ɗaya. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wannan makon da muke ciki dai an ga waton Firaministan jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci taron waton bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka da BAD wanda ya gudana a ƙasar Abuja, ko birnin Abuja na waton ƙasar Cote d'Ivoire kenan. Wannan halartar da ya yi, an ga firaministan sun yi hoto tare da shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Kasan bayan juyin mulki an yi zaman doya da manja tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda masu rubuce-rubuce sun ce firaministan ya je ne saboda ya nemi waton alfarma a wajen shi shugaban Cote d'Ivoire, Nijar ta samu bashi daga bankin lamuni na FMI. Ya kake fassara masu irin waɗannan maganganun da kuma waɗannan rubuce-rubuce akan wannan ziyarar?
To alhamdulillah, muna isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu, mu kuma muna isar da godiyarmu zuwa ga waɗanda suke kallon mu da sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal Turwa. Eh, gaskiya ne an yi ta rubuce-rubuce, waɗansu ma suna kwatanta cewar a zuwan da Isu ne ya yi ya share hanya, shi yasa Prime Minister ya tahi da sauransu. To kamar wani lokaci ne muka shigo wanda gane manufa waɗansu mutane ma akwai wahala. Yau dai shi Prime Minister riga biyu gare shi, banda Prime Minister shine ministan kuɗi ko minister na finance. Sannan bisa tantaunawa ne na abin da ya shayi harkar wannan banki BAD.
Yake za a zaɓi sabon shugaban.
Yo, mu ƙarfinmu a wannan bankin ƙarfi biyu gare mu. Bayan muna cikin wannan banki, wato tushenta OCI ce. Mu ko muna daga cikin kaman da turanci da ake cewa membre fondateur na OCI. Mun fi Cote d'Ivoire ƙarfi a OCI ba. Tunda mu kashi 95 a cikin ƙasar mu, kusan kashi 99 ai musulmi ne mu. Sannan mun riƙe wannan matsayin na OCI har sau biyu lokacin Algabid. Sannan wannan banki ba ina ganin ita ta zuba kuɗaɗe wanda ake zancen bara da kan daji.
Kenan banki ne wanda akwai hulɗa tsakaninmu da mu da ita. Taro ne suke yi lokaci-lokaci, kuma ba a ƙasa ɗaya suke shi ba, ya kama ne a ƙasar Cote d'Ivoire.
Kama kakkama ne ake.
Yawa, to kaga anan wurin Prime Minister ya sabka a Cote d'Ivoire, mahukuntan Cote d'Ivoire sun tare shi a matsayin shi na Prime Minister. Idan ya je shiga wancan ɗakin taron, ba Prime Minister ba ne, ministan kuɗi ne. To ka kenan abu biyu ne. Sannan sa'in sa tsakaninmu da Cote d'Ivoire, wato abinda mutane suke mancewa yau, in ka ɗauki ƙasashe na duniya, misali yau ƙasashen da suke ba mu wahala sun tafi sun bar mu, ƙasashen Turai ne ko? A yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu su ne suka kashe junansu, suka kashe junansu bila adadin miliyoyin al'umma ko? Yau a yaya suke? Yau an waye gari sun haɗe kansu har sun huddo kuɗi ɗaya. Sannan ta yadda ake hama sun yi wani tsari na tsaro wanda ake kiran shi NATO, in ka taɓa ɗaya a cikinsu ka taɓa su su duka, ko ba kamar suke tafiya. To nake ganin duk wani abu da ka sani na duniya, walau rigima walau menene, a ƙarshe dole zama ake a gyara ta. Sannan abin da mutane su kalla a nan wurin, Prime Minister shi ɗaya tak ne ai. Yau mutum nawa gare mai yanzu haka a Cote d'Ivoire, dubunnan mutane wanda har yanzu ba a koro su ba, ko an koro ɗan Nijar ɗaya tak. Wannan wani abu ne ya shigo mu ta hanya abin da ya shahi ƙungiya sai da yawo yawa da ban ma ciki yau. Sannan an samu sa'in sa na tsakaninmu da mu da Cote d'Ivoire, amma kuma ƙasashe yaƙi suke fa tsakaninsu kuma su komo su shirya. Yau inda ba a shirya tsakanin da Faranshi da Jamus, da har abada ba za su gaisa ba ma, saboda ita Jamus irin abubuwan da ta ma Faranshi. Haka zalika tsakanin Jamus da Isra'ila, da babu zancen su zo su zamna har wani ya taimaki wani ma. Ka gani, saboda a tarihin duniya ai babu ƙasar da aka kashe Yahuda kamar Jamus ko. To duk wannan wani abu ne wanda yake mutane suka zaɓa suke yi kuma, amma ba lokacin ba ne. Kamar da muke faɗi a kullum, yadda Prime Minister na ƙasa ya tahi, to waye wa suke so ya tare shi, kuma wurin wa za shi? Akwai doka da ta ce, ko kuma akwai dokar ta ce Prime Minister su kutum ya je ya sabka ƙasa, kafin ya je wa taron ya sani ko, amma bai ce ba kare zo. To kenan zuwan shi a matsayin shi na Prime Minister ne suka zama da Watara. Wannan ka'ida ne, babu wani zance wanda yake wanda har zai kawo ɗan mun kai anan. Amma da yake mun shigo wani lokaci, kamar na gaya ma, wanda su wasu mutane ba a san ba mun husu, a'a darajar ƙasa ce mutane ba sani ba, a'a wata manufa gare su wadda take dole sai an yi rigima a ƙasar nan, ko kuma a wani guri ne gare su wanda kowa bai san shi ba. To wannan shine kamar rudani ne har kullum ake sawa da kuma rashin hangen nesa. Idan aka ce ƙasarka, Prime Minister na ƙasa, kana so baka so, Prime Minister Niger za a ce da jirgin Niger ya tafi, da sunan Niger ya tafi, kuma da sunan Niger ya je ya zamana bisa wannan taro da na gaya maka. Wannan banki muna da ƙarfi a cikinta tunda muna cikin OCE, ƙarhinta ne ma yasa da sauransu. Ba ga bare da kan da can ba na yi ai daga bankin ne ko yo dan mi ba a ciya ba a so.
Ba a san kuɗin.
Eh, ba a san barrage ɗin. In aka yi barrage in su za su yi amfani da shi, 'yan Nijar ne za su yi amfani da shi. Kuma a lokacin da aka yi barrage in mahallau, shi wannan minister ɗin, prime minister halau, shine ministan kuɗi a wannan lokacin. Lokacin nan kuma sai ni ne prime minister. Kuma wanda suka yi dosan da aka je aka samo kuɗaɗen su Armala ne a lokacin nan. Shi kuma directeur de cabinet na muriganyi Hama Amadu ne a wani lokacin. Duka abubuwa ne wanda yake mutane ko suna shiga ne da gangan, ko a'a ba su sani ba, ko kuma a'a kawai da sun ga abu shikenan su sai su yi aiki da zuciya ba aiki da hankali ba. Ba lokacin ba ne, ba lokacin ba ne, ba wannan zancen ba ya kamata mu tsaya muna yi.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitaccen bayanan da muka tsakuro muku a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya wanda aka gabatar tare da ɗan gwagwarmayan nan Alhaji Sumaila Ahmadu, wanda ya tofa albarkacin bakinsa kan ya matsitsi da kuma cece kuce da ya ɓarke bayan ganin fuskar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙasar Cote d'Ivoire tare da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda dai ya matsitsi ke ta fitowa fili bayan da al'umma ke zargin Alassane Ouattara yana ɗaya daga cikin al'umma shugabannin ƙasashen Afirka wanda ke kawo naƙasu a cikin wannan tafiya ta CNSP, wanda tun a fari ba su goyi bayan wannan juyin mulki ba, wanda har da shi.
A cikin kitsa dukkan wata manuba da kuma manuba ta saka takunkumi tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma jamhuriyar Nijar. To amma a yanzu haka dai Samaila Ahmadu ya bayyana dole ce ta sa sai an shirya kuma sai an dawo an zauna a teburin sulhu, domin ya ba da misalai akan ƙasashe da dama da rikici ke ɓallewa, daga baya kuma a zo a zauna a ci gaba da hulɗa ta diflomasiya. Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya ziyarci wannan ƙasa ne da sunan taron bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka wanda ake kira BAD, wanda ya samu tarba ta musamman daga shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, kamar yadda muka gani dai tun a fari. To a yanzu haka dai al'umma, mun ƙara tsakuro muku bayanai domin ƙara bayyana muku irin mahimmanci na wannan taro da kuma mahimmanci na zuwan Firayim Minista Ali Lamine Zeine ɗin domin girka wannan banki na raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka domin amfanuwar al'ummar jamhuriyar Nijar da kuma ci gaba mai ɗorewa, inda ya buƙaci cece kuce da ya ƙare ya kuma sa gaba akan abin da ya dace a lokacin da ya dace, kamar yadda dai kuka saurara. To muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar ƙasashen Afirka, ya kuma cire mana ƙyashi da son zuciya, ya kuma cire mana son Turawa da kuma zama karnukan farautar Turawa, ya taimaki waɗannan ƙasashe namu baki ɗaya, ya ƙara haɗa kanmu, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan za mu ce za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.